أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yayin wa masu bibiya, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Hadari, kuma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi su'al, tambaya: hal yahillu ta'khiru salati li'adami taharati? Shin wato ya halatta a ka jinkirta sallah saboda baka yi tsarki ba, ka ce ba za ka yi sallah ba, misali saboda baka samu ka yi tsarki ba, wato ka kafa dalili da cewa ai ban samu ruwa ba ne ko kaza kaza ne shi yasa ban yi tsarki ba? Shin ya halatta ka jinkirta sallah akan haka? Sai ya ce jawab, amsa: wala yahillu ta'khiru salati li'adami taharati. Ba za ka baya halatta ka jinkirta sallah saboda cewa baka yi tsarki ba. Wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu. Duk wanda ya aikata haka, to lallai ya saba ma ubangijinsa. Nan abun da yake nufi da maganan ka jinkirta ka ce kai baka tsarki ba shine, ai akwai hanyoyi da dama wanda shari'a ta tanadar na yin tsarki. Misali, baka samu ruwa ba, akwai istinja wanda za ka yi tsarki da tsakuwa, ɗaya kenan. Akwai su taimama, wanda yake duka wannan abu ne wanda yake in an kai wani mataki wanda za ka rasa sallah kuma babu ruwa, to duka za ka iya kai amfani da su wurin yin tsarki. To shine malai yake magana akan, domin kar mu yi tunanin cewa ga ruwa ga komi kuma kawai ba za ka yi tsarki ba, shikenan kawai sai ka yi sallah. Ba shine manufa ba. Manufa shine ba za ka yi jinkirin sallah don kafa dalilin cewa ban samu ruwan yin tsarki ba, kawai shikenan sai ka bari har lokacin sallah ya tafi. Tun daga dalilai, ga hanyoyi kai da aka tanadar maka na hanyar da zaka bi ka yi tsarki. Idan ma baka samu abun tsarkin ba ma, ga taimama, wanda shi mai kankat ne, shi da ka yi shi dama zaka shiga ibada ne ba tare da sai ka saurari yin wani abu daban ba. Kuma iya shi din shi ya isar maka da zuwa ga komai. A baka da tsarki ne, alwala ne baka da shi, tsarki ne baka da shi, duk wannan idan ka riga ka yi shi, to ya tafiyar maka da su ga baki ɗaya, saboda an kai dalili na rashin ruwa, na rashin yadda zaka kai tsarki kenan. To wannan shine dalilin maganan malam kenan. Na'am, sai na gaba ya ce su'al, tambaya: ma hukumu man lam yajid ma yasturu bihi auratahu? Menene hukuncin kuma wanda bai samu abun da zai suturta al'auransa da shi ba? Bai samu abun da zai suturta al'auransa da shi ba, riga ne, wando da sauransu, bai samu dai wani abu wanda zai rufe jikinsa da shi ya yi sallah ba. Sai ce jawab, amsa: wa man lam yajid ma yasturu bihi auratahu salla uriyanan. Wanda yake kuma bai samu, duk wanda bai samu abun da zai tufafe jikinsa da shi ba, ya wato ya rufe jikinsa da shi ya yi sallah ba, babu ne kwata-kwata, ba hanyar su. To mala ya ce shari'a ta da kai sallah a haka kawai, kai sallah a haka. Karka ce saboda ban samu abun da zan rufe al'aura na ba shikenan kawai ba zan yi sallah ba. Wani ana magana akan an kai matakin da babu kenan, ba yadda za ka yi, babu shi, baka da shi, kuma bayan da za ka yi ka samu, to kai sallah haka. Wannan duka ana nuna mana ne kawai ba inda aka ɗauke sallah, duk ta hanyar da aka bi dai sallah sai ka yi ta, kuma akan lokaci nan ma, inda har wani dalili bai kai na shari'a wanda za ka tsallake lokaci ba ka yi ta ba kenan. Na'am, sai na gaba ya ce su'al, tambaya: ma hukumu man akhda alqibla? Menene hukuncin kuma wanda ya kauce wa alqibla? Ma'ana baka kana cikin sallah sai ka karkace wa alqibla. To sai ce jawab, amsa: wa man aqda alqiblata a'ada fil waqti. Wanda ya kauce wa alqibla, yana sallah ya kauce wa alqibla, to dole zai mai da sallah din akan lokaci, ka sake yin wata sallan kenan akan lokaci. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya: ma hukumul i'adati fil waqti? Menene hukuncin shi wannan mai da sallah akan lokaci? Sai ya ce jawab, amsa: wa kullu i'adati fil waqti fahiya fadilatun. Wato dukkan wani sallah wanda yake na farilla, in dai sallah ne na farilla, to shine ake nufi da kame da shi akan lokaci. In ka samu matsaloli wanda yake wannan ana magana ne kenan an tattaro dukkan wasu dalilai da za su sa kame da sallah, to ana nufin farilla ne. Sallah na farilla shi ake nufi da kame da shi akan lokaci. Na'am, sai na gaba ya ce su'al, tambaya: hal tu'adul fa'idatu wan nafilatu fil waqti? Shin wato yin wato mai da sallan farilla akan lokaci din, zaka jinkirta ko wato ka yi nafila Ga farilla wanda yake shari'a ta ɗora maka da ka mai da shi ka sake yin wani, sannan kuma kawai sai ka zo ka tashi ka fara kawo nafila kuma bayan ga farilla, shin zaka iya yin haka? Sai ce jawab, amsa: wa kullu ma tu'adu minhu as-salatun fil waqti fala tu'adu minhu fa'idatun wa nafila. Wato wannan magana abin da ake nufi da shi shine dukkan wata sallah na farilla wanda yake zaka mai da shi bayan ka samu wani matsala wanda shari'a ta ce ka sake yin sallah din, to fa babu wata nafila wanda zaka zo ka maye gurbi kawai ka tashi ka kama yin nafila, ko kuma ka tashi ka ce zaka yi nafila, ba zai isan maka ba, alhali ga sallan farilla ne wanda yake zaka tashi ka mayar. Wato sai dai ka fara yin farilla din da zaka mayar, in ka gama shi tukunna kafin nan sai ka tashi ka kama yin nafila. Wannan shine ma'anan maganan kenan. Na ma'anan za mu dakata insha Allah. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.